Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Husnul Hayat, kashi na 35. Direba ya yi parking motan a parking lot. To ga mu a gida, sai ki fito mu ƙarasa ciki ko? Murmushi ta yi tare da cewa, "To Daddy." Har ta gama murfin motan za ta buɗe, ya ce mata tsaya. Sakin murfin ta yi, sannan ta mayar da kallon ta gare shi. Za mu shiga ciki da ke, ki gaisa da kowa, amma kada ki tsaya hira da kowa har mominki. Ki wuce bedroom ɗinki, ki wanka, zan saka a kawo maki abinci har ɗakin ki, sai ki kwanta ki bacci ki huta don ki samu nutsuwa a ƙwaƙwalwarki. Amma Daddy, lafiya? Lafiya lau, kar ki damu kin ji? Kai ta kiɗa gami da yin murmushi. Tare suka shiga babban falo na gida. Amatu Rahman da Salim ne kaɗai a zaune. Duk sun tsura mata ido, ba wanda ya mata ko sannu. Bata wani damu ba, domin kuwa dama ta san ba su jituwa a lokacin da ta yi tafiya. Isla, wuce ɗakin ki, zan saka mai aiki ta kawo maki trolley ɗinki ciki, cewar Daddy. Tana ƙoƙarin wucewa sai ga Momi ta fito. Har ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta tuna abin da Daddy ya ce. Kallon Momi ta ƙara yi, ta ga fuskar ta ɗauke da tashin hankali, ga idanunta sun yi jajir. Juya ta kalli Salim da Amatu Rahman, ta ga su ma ɗin fuskarsu da damuwa. Sai a lokacin ta gane kowa na gidan fuskarsa ɗauke take da damuwa, har Daddy. Daddy, me ke faruwa? Ta farta muryar ta kamar za ta yi kuka. Babu komai, ki je ki wanka ki shirya. Su da kika gansu haka dukkansu ba su so dawowar ki ba ne. Duk da dai bata gamsu ba da furucin Daddy, amma dai ta ɗauki handbag ɗinta ta wuce side ɗinta. Wanka ta fara yi, tana fitowa ta ga an kawo mata abinci an ajiye a kan tebul da ke gefen gadonta. Riga da wando ta zura a jikinta, sannan ta nufi gurin cin abinci. Sai ta fara buɗe fridge ta ga an cika mata shi da drinks. Gorar ruwa ta ɗauka, sannan ta ɗauki cups a saman fridge ta je ta zauna. Hankali kwance ta gama cin abinci. A lokacin ta ji bacci mai ƙarfi ya zo mata, ta tashi ta koma saman gado ta kwanta abinta. Ta ɓangaren Daddy kuwa, yana ganin Isla ta bar gurin ya ce, "Duk wanda ya je ya mata magana a cikin ku, Allah ya isa ban yafe ba." Sannan ya juya kan Mommy ya ce, "Ke kuma idan har kika je kika mata magana, to a bakin aurenki." Yana gama faɗa ya juya ya fita. Amatu Rahman ta dafe goshi tare da faɗin, "Mun shiga uku. Ina ma a dawo da baya. Ina ma Amatul Ahad ta dawo. Wallahi tun da nake ban taɓa da na sani irin na yau ba." Tashi ta yi kawai ta bar falon ta nufi ɗakinta. Ɗakin tana kallon ɗakin Isla, sai ta tsaya ta ƙura ɗakin Isla ido kafin ta wuce ta shiga ɗakin nata. Mommy na zaune kan gadonta tana waya ƙasa-ƙasa. Ta dawo fa, wallahi na san sai ta faɗi komai, babu abin da za ta ɓoye. Yanzu ban san ya zan yi ba. Daga ɗayan ɓangaren ƙawar ke faɗin, "Ki ɗauki allurar da na aiko maki ki mata, kin ga kin kashe bakin tsanya." To matsalar ya ce kar a shiga ɗakin. Kin ga idan na ce sai na shiga na yi mata, ya kuma gani, to kashina ya bushe. Ba kin ce ya fita ba, ki shiga kawai. Abin ai ba zai kai ki minti 3 ba ko 5. Kuma allurar quick action ce. Amma kina ganin babu matsala? ‘Yata ce fa. Kar ne mata allurar da za ta kashe ta. Haba Hajjaju, ya za in baki abin da za ki cutar da ‘yarki? Ba hauka ba mutuwa. To shikenan, bara na jarraba. Katse kiran ta yi, sannan ta miƙe ta nufi gaban mirror. Dan ya durowa ta yi gami da ɗauko syringe da kwalbar alluran. Fawaz yana asibiti kwance, abinsa kuwa kullum yana ƙaruwa, sai dai likitoci na ƙoƙari akan rashin lafiyar tashi. Yau ma dai yana kwance a gadon. Mamma da Ramlat na zaune kan rug, Sumayya da Daddy suna gurin aiki. Ramlat ta kalli Momi ta ce, "Amma wallahi lamarin Yaya Fawaz har tsoro yake bani. Abin kamar wasa, kin ga yana neman zaucewa." Ajiyar zuciya ta yi, sannan ta ce, "Wallahi duk wannan abin da Fawaz ke yi, da na ɗauka wasa ne. Ban taɓa tunanin son da yake wa yarinyar nan har ya kai haka ba. Ita ce macen da ya fara so, ni dai kamar haka ya faɗa min, a lokacin ma duk bamu san ita yake nufi ba. Idan ya samu lafiya zan gargaɗe sa ya daina zurfafa soyayya, dan ba ta da wani amfani. Gaskiya dai Allah ya bashi lafiya, amin. Ban taɓa samun soyayya ba sai a dalilinka. Kai ka fara nuna kana sona, kuma ka nuna kulawarka sosai a gare ni. Hakan ya sa na ji kawai bani son ka zama mai laifi a gurin Ubangiji. Bana jin daɗin yadda ake maganar ka a cikin school ɗin nan. Ni dai na fi son in ji ana yabon ka ba kushe ka ba. Ina son ka sosai kuma na shirya zama abokiyar rayuwarka. Amma kafin nan ni ma zan faɗa maka asalina da kuma abin da ya shafi rayuwata. Ajiyar zuciya ya sauke, hawaye da suka kwanta a fuskarsa ya saka hannu ya goge su. Marwan da ke zaune a gefensa ya ce, "Sultan, ka san fa wannan kukan da kake yi ba ƙaramar damuwa za ka saka kanka ba. Ya kamata ka yi haƙuri don Allah. Addu'a take buƙata ba hawayenka ba." Marwan, dole a duk lokacin da na tuna Amatul Ahad zan zub da hawayena. Abin da ya fi tsayawa a raina shine da ta ce ni ne mutumin da na fara nuna mata soyayya. Me hakan ke nufi? Ina son sanin labarinta.
Dole zan samu lokaci in koma Kano. Amma baka ganin hakan ka iya ɗaga hankalin family ɗinta da kuma dawo masu da ciwo ɗanye? Ina son sani, ba zan iya barin abin nan haka ba. To ga su Minal ma sun ci bulus, wai hukuncin kora kawai aka musu. Ni na so an tura su gidan kaso don su girbi abin da suka shuka. Na yi ƙoƙarin sakawa a yi masa hakan, amma sai aka ce min mahaifinta ya ce a bar su kawai. Allah ya biya mata haƙƙinta akan duk wanda suka zalunce ta. Kaga ai ko hakan ma sun shiga uku wallahi. Na tsane su sosai, na tsani makarantar nan. Duniyar ma ji nake ta yi min ƙunci. Ni kawai na daina soyayya, ba ni da rabonta a duniya. Duk macen da na so, to ƙunci ne ke kashe ta. Wataƙila a jini na ne. Kada ka ce haka, ka ɗauka cewa wannan wata jarabawa ce ta rayuwa. Idan ka yi tawakkali sai ka ga Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Haka na rasa Amna, gashi yanzu na rasa Amatul Ahad, ba zan taɓa mantawa da ita ba. Matar da ta sako ni a hanya a lokacin da kowace mace ke zagi na, kuma wasu na so na saboda abun duniya, amma ita sai ta zaɓi ta gyara rayuwata. Wasu zafafan hawaye ne suka fito daga idanunsa. Ka yi haƙuri, Allah ya ji ƙanta da rahama. A hankali ta saka hannu tana ɗan bugun ƙafarsa. Buɗe idanunsa wanda suka masa nauyi saboda baccin da yake yi ya yi nisa. Kallon mai tashin nashi, ganin ta da yayi shine abin da ya matuƙar ɗaga masa hankali. Ya miƙe daga kan gadon ya kalle ta. Fawaz, kwanciyar me kake yi bayan wanda suka ci mutunci na suna can suna hutawa ba su jimami? Ka tashi mu je ka ɗaukar min fansar abin da suka min. Ƙoƙarin dira yayi daga gadon, Daddy ne ya saurin riƙe shi tare da faɗin, "Subhanallah Fawaz, ina za ka je?" Mamma da Ramlat da Sumayya a tare suka taso suka ƙaraso jikin gadon. Da hannu ya nuna jikin ƙofa tare da cewa, "Amatul Ahad ce fa. Don Allah ka bar ni na bi ta. Tana son ɗaukar mata fansa. Ni ba zan bar duk wanda ya zalunce ta ba." Ƙarfinsa ya saka ya fisge daga hannun Daddy ya nufi ƙofa. Mamma a take a gurin ta suma. Few minutes later, a hankali ta buɗe idanunta tana ƙarewa ɗakin kallo. Ganin asibiti ne ya saka ta yi saurin miƙewa. Ita duk a tunaninta ma mafarki ne. Ramlat ta gani tsaye a kanta, sai wasu nurses mata guda biyu. "Ina Fawaz?" Ta tambaya tana kallon Ramlat. "An mayar da shi gida, an kira malamai su yi masa ruƙiyya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ramlat da sauri ta zauna gefen gadon tare da ɗaura kanta a kafaɗar Mamma. "Dan Allah ki daina kuka. Insha Allah zai samu lafiya." Ita ma hawayen ne suka sauka daga idanunta. "Ku yi haƙuri, insha Allah, ku yi haƙuri. In Allah ya yarda zai warke." Ɗaya daga cikin nurses ɗin ta yi magana. Ramlat ɗago kai ta kalle ta ta ce, "Ya kamata a bamu sallama mu tafi, daman jira nake da tashi." Ok, Firdaus, karɓo masu. Wanda ta yi maganar da farko ita sake yi. Suna nan har nurse ɗin ta dawo ta basu. Sannan suka tashi, Ramlat ta yi driving suka koma gida. Tunda suka danna kan mota cikin harabar gidan suke jin karatun Alƙur'ani mai girma ya karaɗe ko ina. Suna yin parking Ramlat ta fito, sannan ta kamo hannun Mamma, don har lokacin jikinta ba wani ƙwari sosai. Suna shiga falo suka tarar da Daddy tare da Daddyn Zayan suna zaune a nan falon. "Ina Fawaz ɗin?" Mamma ta tambaya tana kallon Daddy. "Yana cikin wancan extra room ɗin tare da malamai. Amma kana ganin zai tashi? Kar fa shi ma ya mutu." Sai lokacin Daddyn Zayan ya yi magana. "Kada ku damu, insha Allah zai warke." Ya kalli Ramlat ya ce, "Ki kama ta kuje ta ɗan huta." Kai kawai ta gyaɗa sannan suka wuce bedroom ɗin Mamma. Ƙin kwanciya ta yi, ta zauna kawai ta yi tagumi. Ita ma Ramlat tagumin ta yi don ta rasa abin da ke mata daɗi a cikin ranta. Ta ɓangaren Sumayya kuwa tana ɗakinta, bayan ta ci kuka ta ƙoshi ta ɗaga waya ta kira Saudat. "'Yar halak, yanzu nake son kiran ki in ce maki anjima zan ƙara shigowa asibiti na duba Fawaz." Saudat, jikin Fawaz ba sauƙi sai dai na Allah. Jikin nasa ya ƙara ruɗewa, ya ƙara ruɗewa wallahi. Yanzu haka an dawo da shi gida, an sa kiran malamai su yi masa ruƙiyya. Kenan ciwon ba na asibiti ba ne? Allah masani, shi yasa aka haɗa biyu. Da mun yi tunanin depression ne. Ko kuma yanzu abin ya koma kamar shafar aljanu. Inna lillahi, to Allah ya bashi lafiya ya sa kafara. Saudat, ina cikin tashin hankali wallahi. Me kuma ya faru? Kin san cewa soyayya ce ta kwantar da Fawaz har take neman zauta shi? Wai wannan yarinyar da ta rasu? Ita fa, ni har na fara tunanin anya Fawaz zai so ni. Kada ki ce haka, zai manta komai insha Allah. Kuma ke ce zaki saka ya manta ɗin. Fawaz ɗin ne wallahi yana da wuyar sha'ani. Duk wuyar sha'aninsa, ai ke mace ce. Ke za ki iya handling komai. Shikenan, zan yi ƙoƙarin shawo kansa. Ok, masha Allah, zan shigo in duba shi insha Allah. To Allah ya kawo shi lafiya. Amin ya rabbi. A hankali take sauke takunta har ta iso ƙofar ɗakin Islaha.
Ta buɗe ƙofar a hankali ta kutsa kai ciki. Kwance ta ganta kan gado tana bacci. Ta hau gadon kenan Isla ta buɗe ido. A firgice ta ce, "Momi, lafiya?" Ganin abin da ke hannunta ya saka ta yi saurin miƙewa tare da dira daga kan gadon. Cikin zafin nama Momi ta farɗo ta, ta danna mata allurar a kafaɗa. Wani ƙara ta saki, Amatu Rahman da sauri ta buɗe ƙofa ta fito daga ɗakin zuwa na Isla. Ganin Momi ta riƙe da syringe a hannu, sai faman haki take, ga Isla kwance ƙasa. Da sauri Amatu Rahman ta ƙarasa gaban Momi. "Momi, ke ma idan kika nemi ki tona asiri na, zan miki allurar da za ta rufe bakinki." Momi ta tari numfashinta. Da mamaki Amatu Rahman ke kallon Momi, sai kuma ta durƙusa gaban Isla. Ɗan taɓa ta ta ji ba ta motsi. A tsorace ta kalli Momi ta ce, "Ba ta motsi fa." A tsorace ita ma ta durƙusa tare da kare kunnenta a hancin Isla. Jin numfashi na fita kaɗan kaɗan ya saka ta saki ajiyar zuciya. Sannan ta cicciɓi Isla ɗin ta mayar da ita kan gado. Ita dai Amatu Rahman a tsorace take kallon mahaifiyarta, musamman da ta ga ta juyo tana kallon ta. Jikinta gaba ɗaya ya fara rawa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Uban meye ya shigo da ke ɗakin nan? Ba mahaifinku ya gargaɗe ku da kar ku shigo ba?" "Wallahi Momi, na ji shi ya sa na shigo." Ta ma rasa me ma za ta ce. Hannun Momi ta ɗaga alamar gargaɗi. Sannan ta ce, "Ko Salim ba na son ki faɗa abin da ya faru, bare mahaifinku. Idan ku kika yi haka, to ki kuka da kanki." Girgiza kai Amatu Rahman ta yi. Ta ce, "Ba wanda zai ji. Wuce mu fita." Momi ta furta tana nuna mata ƙofa. Sai da Amatu Rahman ta sake kallon Isla da ke kwance kan gado kamar gawa. Sannan ta juya ta fita. Ajiyar zuciya Momi ta sauke tare da goge zuffar da ke goshinta. Amatu Rahman kuwa tana shiga ɗakin ta ɗauki wayarta da ke kan gado, sannan ta ja mayafi. A jikin ƙofa ta tsaya har sai ta ji motsin fitar Momi daga ɗakin Isla. A hankali ta leƙo sannan ta fito gaba ɗaya. Cikin sanda take tafiya, takalminta a hannu, sai da har ta ƙarasa farfajiyar gidan sannan ta zura takalmin da ɗan saurinta ta bar gidan. A ƙafa ta fita daga cikin layinsu kafin ta samu abin hawa. Sai ta tabbatar ta shiga cikin Napep ta zauna sannan ta sauke ajiyar zuciya. A kuma lokacin wasu zafafan hawaye suka sauka a kuncinta. "Hajiya, ina za mu je?" "Ki kai ni police station mafi kusa," ta furta a ɗarare, har lokacin jikinta bai bar ɓari ba. Yana tayar da Napep ta fashe da kukanta a fili. Ɗan juyowa ya tare da faɗin, "Ki yi haƙuri baiwar Allah. Komai ya zafi maganinsa Allah." Ba ta tanka masa ba, ba kuma ta daina kukan ba. Har suka isa police station, tana sauka ta miƙa masa kuɗin tare da juyawa. Canjin fa, ko kula shi bata yi ba, ta wuce. Shi kuma ya tayar da Napep ɗinsa ya ƙara gaba. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.